Ka fitar da mu wannan ƙangi da muke ciki. Allah kawo mai ceton mu. Wannan rayuwa gaba ɗaya komai ya lalace. In ka ci na rana kana tunanin ya za ka ci na dare. Allah.
Kai.
Ye?
Wai kai me na ga ka zo ka wani takure a nan ka zauna ya ɓacin rai kake kana ta ɓata ma kanka.
To ba dole rai na ɓaci ba. Tun jiya rabona da abinci.
Rabonka da abinci?
Ƙwarai kuwa.
Kai ga gari can ya ɗauka ana ta murna ana yi kuwa ana jin daɗi a gari, kai ka tsaya nan kana ta ɓata rai.
Me ya faru?
Mai gidanmu ya fito takara.
Wani mai gidan?
Waye wani mai gidanmu ne ka sani gaba
Ani mai gida na guda ɗaya na sani.
Eh.
Injiniya Sani Ndanusa.
To ƙwarai kuwa shine ya fito takarar gwamna a yanzu.
A Neja?
A nan jihar Neja.
Neja ko? Mina.
Kwarai kuwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan bawan Allah an gaya ma shi ke cirewa a aljihun shi yana matalaka. Ka san wani in zai kwanta bacci yana tunanin ya za a yi ya ɓata ma wani, to shi kullum Injiniya Sani Ndanusa in ya kwanta bacci tunanin shi ya za a ya taimaka ma wanda bai da shi.
To ai bai taimako dama shine talakawa suke buƙata. Shi kuma ka san tun bai da komai yake ƙaunar jama'a, yake niyyar taimakawa mutane.
To Ubangiji To Allah Allah ka bashi gwamnan jihar Mina.
ballantana kuma yanzu ya zo mana a gwamna? talaka ai shikenan. Amin.
Allah ka bashi gwamnan jihar Mina.
Ai da yardan Allah.
Kakka ga uwar gidan shi Hajiya Zainab Ndanusa.
Allah
Ita ma mutum ne har arziki ce fa.
Tana da akwai mutunci.
Duk gidan talakawa marayu tana zuwa tana taimaka musu.
Kuma ni a kaf cikin mutanen da aka yi mutanen nan gwamnonin nan. Ni ban taɓa ganin gwamna mai kishin matarsa, mai ƙaunar matarsa ba irin injiniya.
Injiniya Sani Ndanusa.
Musa.
To yanzu abin da nake so da kai, zama bai gamu ba. Zuwa zami mu je wajen malam na gangare mai almajirai ya taya mu da addu'a. Mai gidanmu ya fito takarar gwamna a jihar Mina 2023. Ubangiji Allah bashi ya ta yi mana addu'a. Insha Allah.
Kuma dama ka san an ce addu'a makamin mumini.
Kwarai ma kuwa.
Mu je.
Yawwa.